Hanyarsa ba ce. Kana so ka zama wani abu a rayuwarka bayan hanyar da kake kai ba hanyar da ake zama wannan matsayin ba ne, ko dai kana yaudarar kanka ne? Wallahi duk wanda ya wasa ya sakaci da lokacinsa, wallahi lokaci shi baya yafiya, lokaci kuma yana wucewa ne sai dai kai nadama. Ku sani ku ya ku samari, shine duk wanda ya tozarta lokacinsa, duk wanda ya tozarta ƙurciyarsa, idan tsufansa ya zo tabbas wallahi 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 sai ya rama. Domin mafi yawan mutane kuke ganin suna jin daɗi lokacin manyancin su, sun kyautata ƙurciyarsu ne. Da waɗanda suke shiga cikin halin kaico da nadama, mafi yawan suna daga cikin waɗanda suka tozarta lokacinsu da ƙurciyarsu ne. Abin da ake so ga ɗa shi ne manufar haihuwa. A jiya ɗin ma mun yi bayani a cikin shirinmu da ya gabata cewar manufar haihuwa bai wuce abu biyu ba ne kacal, bai wuce abu biyu ba ne. Babban abu na farko shine.